Matakin gwamnatin ƙasar Benin na haramtawa Jamhuriyar ta Nijar sayar da ɗanyen man fetur ɗinta a kasuwar duniya daga rumbun ajiyarta da ke tashar ruwan Kotono ya soma haifar da muhawara, a yayin da wasu 'yan Nijar ɗin ke nuna ɓacin ransu da wannan matakin na Benin, wasu na ganin dacewar wannan matakin. Wakilinmu a Yamai, Gazali Abdu Tasawa, ya duba mana wannan batu, ga kuma rahoton da ya aiko mana.
Rahotanni daga ƙasar ta Benin dai na cewa shugaban ƙasar ta Benin Patrice Talon da kansa ne ya ɗauki matakin haramta lodin mai ga duk wani jirgin dakon mai da ya zo ɗaukar ɗanyen mai wanda Nijar ta sayar a kasuwar duniya daga rumbun ajiyar ɗanyen man nata da ta gina a tashar ruwan Seme ta gaɓar ruwan Kwatano. Shugaba Talon ya gita wa mahukuntan Nijar sharaɗin buɗe iyakar ƙasarsu da Benin kafin ya amince da jiragen ruwan dakon man da za su zuwa domin lodin man da Nijar ɗin ta soma sayarwa a kasuwar duniya. Kilomita sama da 2,000 ne dai na bututun mai China ta gina wa Nijar daga yankin Agadem inda ake haƙar man hayar zuwa tashar ruwan Kwatano domin baiwa Nijar damar sayar da man nata kai tsaye a kasuwar duniya. Shirin da kuma hukumar mulkin sojan ƙasar ta Nijar ke dogaro da shi wajen samar da kuɗaɗen shiga na tafiyar da ayyukan gina ƙasa, wanda amma a yau ya shiga cikin wani hali na rijiya ta ba da guga ya ƙiya. Kuma Malam Muhammad Bashar, wani ɗan fafutuka da ke goyon bayan hukumar mulkin sojan Nijar, na ganin matakin Benin ɗin ya saɓawa ƙa'ida.
Su shugabannin Benin ɗin ba su yi adalci ba kuma ba su mutunta kansu ba. Abin suna so su kwatanta masu rawa abokan ƙawancensu ne bisa kan matsalar da suke da ƙasar Nijar don su su samu wata karɓuwa gare su, ko ya kasance suna so su yi wata barazana don su samu ƙari bisa kan abin da suke zaton su samu bisa kan wannan aiki na pipeline.
Sai dai Malam Musa Mumuni, wani mai adawa da mulkin soja a Nijar, cewa matakin da ƙasar ta Benin ta ɗauka yayi daidai.
Ba a mulki da zuciya da rishin wayo. Kaka za ku cewa ku kuna son ku yi unhwani da ƙasar Benin don ku ƙetarar da mai ya ta ya kai inda zai biya muku muradu, ku ce wai ba ku buɗe musu iyaka. To yanzu ai ga ta nan, dole ne a buɗe iyaka da Benin, ko kuma waɗannan sojoji namu gurin da ya kawo su gurin nan ba zai cika ba. Ko kuma ba sun ce suna da ƙarfin bindiga ba. Bismillah, su ɗauki bindigogin su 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 tilasta ma Benin, su yaƙi Benin, su ce dole sai ta bar mai ya huce. Abin da ƙasar Benin ta yi ya yi daidai, kuma shugaban ƙasar Benin da hukumomin Benin sun ƙara tabbatar da ma duniya da su suna da wayo, sun san kaka ake tafiyar da mulki, sun san abin da suke yi.
Amma Malam Bubakar Kado, wani masanin ilimin tattalin arziki da ke sharhi kan harkokin yau da kullum, na ganin akwai buƙatar ƙasashen guda biyu na Nijar da Benin su bi hanyar sulhu wajen warware wannan matsala tasu.
Shi tahiya da tattalin arzikin ƙasa bai kamata ba ana son rai ciki. Tsakaninmu da Benin akwai wata komishin wadda aka ce ma Benin Nijar, ya kamata a tara a zamna a tattamna a ga menene matsalar. A yi sulhu, kowa ya dan sassato, sai a samu abun shi tahi. Tunda harkar ta shahi tattalin arzikin ƙasa, ta shahi talakawa, ba harkar siyasa ba ce.
Ni ga gani na, mu zamna tare da su mu yi nazari, mu buɗe boda wannan ta ƙasa, a samu ana sulhu yahi da a ce su ja mu ja.
Tuni dai dama hukumar mulkin sojan ƙasar ta Nijar suka jinginar da ɗanyen mai da Nijar ɗin za ta haƙo a tsawon shekara ɗaya ta farko ga ƙasar China tare da karɓar bashin kuɗi miliyan 400 na dalar Amurka. Sai dai kuma sabuwar ƙungiyar tawayen Nijar ta FPL ta baiwa ƙasar ta China wa'adin mako ɗaya na ta soke yarjejeniyar bashin kuɗin da ta baiwa hukumar mulkin sojan ƙasar ta Nijar, ko kuma ta soma ƙaddamar da hare-hare kan kamfanin haƙar man na Agadem da sauran kadarorinsa. Gazali Abdu Tasawa, DW Hausa, daga Yamai a Jamhuriyar Nijar.